Mai gani bil ibadi dangane da halin da bayansa suke ciki, kuma zai musu sakamako wanda ya dace da su. Duka duka a nan ya kamata mu taka birki a tafsirin wannan shekara, sai kuma idan Allah ya kai mu lokaci na gaba insha Allah, in muna da rai ko kuma in waɗansu ne za su yi a mu. Babban abin da nake so zan isar na sako a cikin 'yan mintunan da suka rage mana, wato ainihin nuna farin ciki na da dukkan waɗanda suka taimaka wajen cin nasarar wannan karatu, tun daga Alhaji Muhammad Indimi mai wannan masallaci da irin ƙoƙari da ɗawainiya yake yi wajen ganin cewa wannan karatu ya ci nasara, da kuma kwamiti na matasan 'yan kasuwanmu na Borno Muslim Community and Consultative Forum waɗanda suka yi ta kai kawo wajen ganin su ma wannan tafsiri ya ci nasara, da kuma dukkan sauran 'yan uwa waɗanda ba su na ƙididdiga sunayensu ba. Ubangiji ta'ala ya musu sakayya da gidan aljanna. Ubangiji ta'ala ya albarkaci zurriyansu, ya kuma sanya albarka a cikin dukiyoyinsu. Mu da su ya tabbatar da digadiganmu akan tafarki madaidaici, ya ƙara sa mana tsoron Allah da kyakkyawan niyya. Haka ba za mu manta da ma'aikatan jarida na gidajen kafofin watsa labarai na Maiduguri ba, rediyo Maiduguri da kuma gidan talabijin na jiha mallakar jiha da kuma gidan talabijin na NTA, dukan waɗanda suke ta ƙoƙari tun daga masu ɗaukan hoto da injiniyoyi da masu ganin komai ya gudana cikin nasara. Ubangiji ta Allah ya saka musu da aljanna. Ubangiji ta Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi, ya sanya albarka a cikin ƴaƴansu da zurriyarsu. Kuma a nan gurin nake so in shelanta muku cewa daga ƙarshe ne wani yake bani labari ko tsegumin cewa wai gaske ne, har takarda ma waɗansu sun rubuto, wai gaske ne cewa da yawa daga cikin yan uwa waɗanda suka yi karatu a jami'ar musulunci ta Madina wai suna adawa da kai, ko suna faɗa da kai, ko suna yi maka raddi, ko wani a makamancin haka, ko ba ga maciji tsakaninka da su. Dan an sa wannan tambayar sai ce ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba, ko alama ba gaskiya ba ne ba. Babu wannan abin da kuke tsammani. Abin da nake nufi da babu wannan abin, in ya kasance mutum 10 ne wanda daga lokacin da Ubangiji ta'ala ya sa muka fara daura a nan Maiduguri suka tafi Madina, to ka tabbatar cewa muna da kyakkyawar fahimta 100% da mutum 8 zuwa 9. Ina fata an fahimta. To kaga zargin su akan cewa ba mutanen kirki ba ne, wannan ba daidai ba ne ba. Daga cikin su akwai wanda suke ziyarta ta har Kano, daga cikin su akwai wanda tun da zo nan gurin kusan kullum muna tare da su, daga cikin su akwai wanda suke zuwa su halarci wannan darasin, daga cikin su akwai wanda ko da ba su halarta ba za su bi ta rediyo ko talabijin, wani lokacin ma su ji wani abu su nemi ƙarin bayani, ko kuma su kansu su ƙara bani wani haske, ko kuma su ce ga wani abu da na faɗa da suke ganin ba haka ba ne, da a ce za a ce kaza, da a ce za a ce kaza, sun san ne na san su. Nan saboda haka kaga maganar a yaɗa irin wannan jita-jita tsakanin jama'a bai kamata ba. Ina fata an fahimta. To wannan baya hana a samu wani ɗaya ko wani biyu da yake da wani ra'ayi ko wata manufa, wannan ko baya nuna kai hukunci akan dukkan mutane. Ina fata an fahimta. Kowane mutum ka mu'amalance shi da gwargwadon abin da yake tare da shi na takawa da tsoron Allah. Kowane mutum ka mu'amalance shi kuma ta fuskar abin da yake da shi na kasawarsa. Wanda yake da takawa da gwargwadon tsoron Allah nashi da kyakkyawan niyya da ikhlasi da son musulunci ya ci gaba, ba wai sai ta sunan shi ba, ba wai sai ta sunan kowa ba, shi dai manufarsa ya za a yi musulunci ya ci gaba. An zo kungiyarsa ba a zo kungiyarsa ba, an zo karkashinsa ba a zo karkashinsa ba, an zo cibiyarsa ba a zo cibiyarsa ba. Kaga wannan shine mutum da abokin tafiya. Wanda ko yake ganin babu yanda za a yi musulunci sai an makale da sunansa, to kaga a nan ya nuna dukkan musuluncin da sahabbai suka yi a baya kuskure suka yi, tunda a lokacin ba wannan sunan da yake kira kai. Dan haka gaskiya tana cikin littafin Allah, tana cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wato ban yadda ba da dukkan wani wanda zai ji wani ya zarge ni ko ya zage ni ko ya min raddi ya ce zai shagala da shi ko sai faɗa da shi ko sai rigima da shi. Dukkan wanda ya raddi ɗaya daga cikin biyu ne, ko ya kasance ya faɗi gaskiya cikin raddinsa sai mu karɓe ta wannan gaskiyar da ya faɗa, ko ya kasance ƙarya ya faɗa cikin raddinsa, to kuma nan dan me zaka shagala da shi? Kuma dukkan mutumin da ya faɗa maka bakar magana kai a karan kanka ya zage ka, ɗaya daga cikin biyu ne, ko ya zanto ka cancanci zagi ya zage ka, tunda ka cancanci zagi yanzu zagin da ya maka sai ya sa sai ka gyara kuskurenka, ko ya zanto baka cancanci zagi ba ya zage ka, to a sa'ilin nan ya rage maka wani ɓangare na zunubanka kenan. Da haka dan me zaka damu? Kuma kar ka taɓa ɗauka cewa ga wani mutum a duniya wanda zai zo dan zalakarsa, dan fasaharsa, dan hidima da aiki da yake wa musulunci, dukkan mutane su goyi bayansa. Ba a taɓa ba a da a tarihi ko ba za a taɓa ba daga nan har ƙasa ta naɗe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa sallallahu alaihi wasallam, amma mutane sun yi adawa da shi a Makka. Yan garin su da suke kiransu da suna Al-Amin, ƙarshe su ne suka kore shi daga garin su. Lokacin da ya je wajen Warqata bin Nawfal, Warqata bin Nawfal ke cewa ya laitani fiha jaz'a, laitani akunu hayyan iz yukhrijuka qaumuka.
Ina ma ina da rai, ina ma zai zanto ina cikin samurtaka ta da jin ƙarfin jikina lokacin da mutanen ka za su kore ka daga garinka. Manzo Allah sai ke mamaki, awa mukhrijiyahum, yanzu za su kore ni daga garin nan? Warqata ibn Nawfal ya ce ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi fa sai ya adawa da shi. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan min al-mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Kowanne annabi an sa masa dan adawa. Sai kidan kana wa'azi, dan kana tafsiri ko kana hadisi ko kana wani abu, ba za a samu dan adawa ba. Wannan shine gishirin rayuwa, ka samu ne ya adawa da kai. In ba wannan ma rayuwar ma ba ta daɗi. Gishirin rayuwa ya adawa da kai, wani ya hasadar ka, wani ya zage ka ya rage maka zunubi, wani ya maka hasada ya ƙara ɗaukaka ka. Wai Imamu Suyuti bayan ya kammala rubuta littafin al-Itqan fi Ulumul Qur'an, a can ƙarshe sai ya masa wani tazyil da waɗansu abiyat: wa idza arada Allahu nashra fadilatin tuyat ataha laha lisana hasudi laula ishti'alu an-nar fi ma jawarat ma kana yu'rafu fi arfil udi. Yake cewa idan Allah ya yi nufin ɗaukaka wata falala da take ɓoye ba a santa ba, in yana son ya yaɗa ta sai ya yaɗa ta ne akan harshen mahassada. Yace laula shi'alun nar fi ma jawara, ba dan wuta da take kamawa ba idan an yi maƙwabtaka da ita, ma kana yu'rafu tiba arfil udi, da ba a gane tsakanin sauran itace da turaren wuta. Amma turaren wuta lokacin da wuta dan ƙone shi ya ji zafin sai ya ba da me, ina fatan kun fahimta. To haka rayuwa take, dole sai an tafi da wannan. Babu yanda za a aikace kowa ya soka, babu yanda za a aikace kuma wato ainihin kowa ya dada abin da ka faɗa. Kuma abin da nake kira ga yan uwana ɗaliban ilimi, ilimi kogi ne, yana da faɗin gaske, bahrul la sahil lahu, duk yadda mutum ya kai ba zai je makwarsa ba. Dan haka har yanzu ina jin kaina a matsayin ɗalibi ne, yanzu ma nake neman ilimi. Duka ban fi kwana 10 da dawowa daga makaranta ba na taho nan Maiduguri tafsiri. Na yi kwana 40 da wani abu bana nan, kuma neman ilimi na tafi wajen Najeriya, kuma zan koma nan gaba. Har yanzu ina jin cewa ni ɗalibi ne. Da haka abin da nake ba da shawara ga dukkan ɗalibin ilimi, ya rinka jin cewa har yanzu shi ɗalibi ne da sauransa. Kar mutum ya ɗauka dan ya kammala wani matakin ilimi shikenan ya je makura, ya zama shikenan fatawa da sauran al'amura. Dole yana buƙatar bincike, mutum ya ƙara himma da ƙwazo cikin harkar neman ilimi. Da haka wannan shine shawara da nake ba mu. Kuma kar ku taɓa ɗauka cewa shaidar kanmu a haɗe ko shaidar mun zama ɗaya ko shawa suke mana surutu da Allah. Shaidar mun zama ɗaya shine ya zanto cewa ba za mu taɓa yin saɓani ba. Dukkan wanda ya ɗauki wannan a matsayin shine shaida ta cewa kan mutane sun haɗu, to ya tabbatar yayi kuskure. Khiratu khalqillahi a ban ƙasa bayan annabawa su ne sahabban manzon Allah. Abdullahi dan Mas'ud ya ce Ubangiji ta'ala ya leƙa zukatan mutane a ƙarshen zamani, sai ya ga zuciyar da ta fi kowace tsafta da haske ita ce zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi ya turo shi dan ya zato shine khatamun nabiyina, shine kuma imamul mursalin ɗinsa. Sai Ubangiji ya sake leƙa zukatan bayi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya samu zuciyar da tafi kowace tsafta bayan ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce zuciyar sahabbansa. Da haka sai ya zaɓe su ya kawo su suka yi zamani tare da annabi din, suka zanto waziransa, suka aura masa ya aura musu, suka yi maƙwabtaka da shi ya yi maƙwabtaka da su, suka zanto su suke tare da shi a yaƙin Badar da Uhud da sauransu. Tare da haka duk da wannan matsayi da sahabbai suke da shi, in ka samu matsala ɗaya da suka yi ittifaki to za ka samu guda 10 da suka yi saɓani. Dukkan wanda ke ta'amuli da littattafai na fiqh na shari'a ya san akwai wannan. Kafin ka sami mas'ala guda ɗaya min masailal ijma' sai ka samu mas'aloli guda 10 min masailal khilaf, sai an saba so 10 kafin a haɗu so ɗaya. To amma bambanci tsakanin sabaninsu da namu, tunda su akwai kyakkyawan niyya, ba wai kawai ina sabawa na dan wani ba ne, ina sabawa na dan ba dan garinmu ba ne, a'a, dan shi ne ijtihadi na kai sai in saba masa, kuma da na saba masa bana adawa da shi ko in ce dole sai ya dawo ya bi nawa ko ni sai na bi nashi. Zan faɗi nawan in baje kolin dalilai, shi ma ya faɗi nashi ya baje kolin dalilai, shikenan mutane kuma su yi hukunci waye fa ba da dalili mai kwari ɗauka. Haka ake tsakanin Abubakar da Usman da Ali, haka ake tsakanin Abdullahi bin Mas'ud da sauran sahabbai. Usman bin Affan ya zo aikin haji yana yin raka'a huɗu, an tambaye Abdullahi dan Mas'ud ya ce raka'a biyu ake dan ita manzon Allah yi. Amma lokacin da Usman dan Affan ya wuce zai limanci, Abdullahi dan Mas'ud ya bi shi kuma aka yi raka'a huɗu tare da shi. Masu tsaye gumi suka je suka ce ba kai kake ba da fatawa raka'a biyu ake aikin haji ba, ya kuma yi raka'a huɗu ya wuce ka je ka bi shi sallah? Yake cewa eh, har kwanan gobe fatawa ta raka'a biyu ake yi, amma na bi shi sallah tunda shine amirul mu'minin, li'anna al-khilafa sharrun, saɓani sharri. Yace amma har gobe fatawa ta raka'a biyu ce.
Ma'ana dan na saba maka a wajen fatawa ban zama abokin adawarka ba, haka dan ka saba baka zama abokin adawarta ba. Imamu Shafi'i suka yi muqabala shi da wani tun bayan isha'i har ya zuwa subahi, sai da aka kiran as-salatu kan matsala ɗaya. Bayan kowa yana kare tashi, ya kawo dalilan kare tashi, da aka tashi wani abin mamaki shine shi ɗayan yana cewa Shafi'i kafi da gaskiya, da na ji dalilanka na gane kafi da gaskiya. Shafi'i yana cewa wallahi ni ko yanzu da na ji naka sai na ji kai ne kafi da gaskiya. Saboda domin don Allah ke, dan ikhlasi yake. To wannan tsarin shi ya kamata ɗaliban ilimi su tafi. Don haka kar ku taɓa ɗauka cewa masu wa'azi na sunna akwai wani wanda nake ɗaukan shi a matsayin abokin adawata, ko akwai wani wanda nake ɗaukan shi a matsayin abokin gabata. Dukkan masu wa'azi na sunna ina ɗaukan su a matsayin ƴan uwana ne. Illa iyaka abin da kawai nake so ƴan uwa su fahimta cewa muna da ƴan uwantaka ba shi ke nuna ba za mu yi saɓani ba, kuma cewa mun yi saɓani ba shi ke nuna mu yi adawa ko mu yi faɗa ko mu yi rigima ba. Ina fata an fahimta. Sayyidina Abubakar da Usman da Ali duk sun yi saɓani, kuma wannan bai sa sun yi rigima ko sun yi wani abin nan ba. Wannan shine kowa yayi kira zuwa ga Allah. Babbar manufa dai shine ya kasance kana yi dan Allah, kana so ka raya sunnar Manzon Allah. Qul kullun ya'malu ala shakilatihi fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Fata na Ubangiji ta'ala ya jikan mu gaba ɗaya, ya yi mana gafara, ya yafe mana kurakuran mu, ya fitar da hassada da ganin kyashin juna da girman kai da raina juna daga cikin zukatanmu mu duka. Ban fitar da kaina ba daga cikin cutukan da na faɗa muku, mu duka cutuka ne da suka shafe mu. Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon kuɓuta daga irin waɗannan cutuka na hasada da girman kai da ganin kyashin juna da raina juna. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya samu mu zanto babbar manufar mu shine yaya addini zai ci gaba. Babbar manufar mu yaya za a yi Barno ɗin nan da maimaita tarihin ta na shekaru aru aru da ta riƙe na ta kafa daular musulunci sama da shekara 60, ta zanto haske, ta zanto garin Qur'ani da ake zuwa daga ko ina a duniya don a karanci Qur'ani. Yaya za a yi ta hada ta zama garin Qur'ani, garin sunnar Manzon Allah? Wannan shine babban fatan mu. Wannan ko babu yadda za a yi mu iya cin nasara akai sai mun yaki hasada wa juna, sai mun yaki kabilanci, sai mun yaki dukkan wani abu da zai kawo wargajewar al'umma. Mun ɗauka cewa addinin a gaban mu shi kaɗai muka sa. Idan muka yi haka Allah zai sanya albarka cikin da'awar mu. Wallahi tallahi idan ba mu yi wannan ba, Ubangiji ta'ala sai ya ture mu gefe guda, sai ya kawo waɗansu kuma sai su a gaban idan ku aida ba mu ba ne ba, waɗansu ne suke yi. An ɗauka cewa ma ba za a iya saba musu ba, an ɗauka cewa ba wanda ya sai magana sai wanda suka sa albarka ko ya cire hula suka dafa kansa, ko ba haka ba? Sai wannan ya zo ya wuce da ba su yi da'awa ba, sai Allah ya kawo matasa zarata. To haka idan na yanzu suke ganin sun kai wani matsayi, muke ganin mun kai wani matsayi, sai muka kauce wa tsarin da muka taho a kai na hakikanin sunna, muka shiga san rai da biyan bukatun zuciya, to fa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin alal mu'minin a'izzatin alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Ina fatan ku yi mu afuwa, duk wanda na yawa ba daidai ba ya yafe mu, duk wanda na yawa ba daidai ba dan Allah ya yafe mu, ko mace ko namiji, ko wanda na sani ko wanda ban sani ba, ko wanda yake zuwa karatu ko wanda baya zuwa, ko malami ko sauran mutane, duk wanda na yawa ba daidai ba ina fatan ya yafe mu. Ni duk wanda ya mun ba daidai ba kowane ne na yafe masa, da wanda na sani da wanda ban sani ba, da mace da namiji, da na kusa da na nesa. Ina fatan kuma duka mu yi wa juna addu'o'i na fatan alkhairi. Yana daga cikin abin da za mu rufe tafsirin mu da shi, akwai wata uwa baiwar Allah wadda a bara ko bara waccan ta same ni a nan gurin a Maiduguri. Mijinta ya gudu ya barta, an rasa ko ina yake, ya ce shi dan Borno ne, ta zo nan an yi ta neman sa a Maiduguri ba a gan shi ba, ba a ji labarin family din su ba. Kuma ita musulunta ta yi asalinta, duk danginta gaba ɗaya suna jihar Plateau kuma duk Kirista ne, amma ta riƙe musulunci da ƙarfi. A wannan lokaci tana da yarinya guda ɗaya a hannunta, sannan kuma da ciki na wani ɗan wanda wancan mijin ya gudu ya bar shi. To a lokacin nan mai yadda ita Jos cewa tunda ta fi kusa da can, ne waya ga yan uwa da ke Jos cewa da Allah a bincika idan an san abin da ta faɗa gaskiya ne, da Allah a riƙe ta har zuwa lokacin da za a samu mijinta ko kuma ta haihu. Cikin ikon Allah suka riƙe ta har ta haihu, har ma yaron ya wayo, kuma ba tare da an dace da inda mijin yake ba. Sannan kuma sai ta sake zuwa nan, da ta zo nan gurin ba muka yi magana a nan gurin a tafsiri da muke na mata, wata baiwar Allah ta riƙe ta zuwa wani lokaci, kuma dai sauran mata suka tallafa mata. To a yanzu muna farin cikin cewa ta samu mijin aure, kuma ta zaɓi cewa ni in zama alwalinta. Don haka mu ɗaura aure da ita da mijin a yau lokacin da za a rufe tafsirin nan. Da haka fatan mu cewa Ubangiji ta'ala ya sanya alkhairi cikin wannan aure. Da haka ni yanzu ni ne alwalinta, shi kuma Malam Ahmad shine alwalin angon, Malam Ahmad Abdulkadir. Gashi nan malam ba shi waje mana ya matsa kusa. A ya tsaya daga nan wurin.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Masha Allah. Ni Ja'far Mahmud Adam, wanda nake wakilcin auren Aisha, na aurar da ita ga Malam Usman, Malam Abdulrahman, Malam Abdulrahman, na aurar da ita ga Malam Abdulrahman bisa ga sadaki ₦10,000. Yayi maka?
Ni Ahmad Abdulkadir da nake wakilcin Malam Abdulrahman na karɓa masa.
A bisa ga wannan sadaki? To alhamdulillah, jama'a kun shaida? Jama'a kun shaida? Allahumma izzil islam wal muslimin wa zil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadakal muwahhidin wa hami hawzat ad-din ya rabbal alamin. Ya Allah ka sanya albarka a cikin auren su. Ya Allah ka ba su zama lafiya. Ya Allah ka ba su zurriya ta gari. Ya Ubangiji ka tashe su kan imani. Ya Allah ka ba su zurriya ta gari, ka tashe su kan imani. Ya Ubangiji, wanda suke son su yi aure ba su da halin yi, Allah ba su. Waɗanda suke da shi suke son ƙari, Allah ba su ikon ƙarawa. Ya Ubangiji, wanda suke son aure cikin mataye, Allah ka haɗa su da mazaje na gari. Masu son aure cikin samari marasa aure, ya Allah ka ba su aure. Yan makaranta da suke neman makaranta ko cin jaraba, Allah ka ba su nasara. Yan kasuwa da suke bukatan cin nasara kan kasuwancin su, Allah taimake su. Duk mai neman buƙata ta alheri, Allah taimaka masa. Ya Ubangiji, duk mai neman bukatan alkhairi a cikin mu, Allah ka biya masa. Ya Ubangiji, ka biya mana bukatun mu. Ya Ubangiji, ka biya mana bukatun mu. Allahumma inna nas'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak, anzaltahu fi kitabik, aw allamtahu adam min khalqik, aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaib indak, an taj'al al-Qur'an al-azim rabi'a qulubina wa jala'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya rabbal alamin. Ya Ubangiji, ka sanya albarka cikin ilimin mu. Ya Ubangiji, ka sanya albarka a kasuwancin mu. Ya Ubangiji, ka sanya albarka a ayyukan mu. Ya Ubangiji, ka sanya albarka a sana'o'in mu. Ya Ubangiji, ka sanya albarka a garurukan mu da ƙasar mu. Ka ba mu zaman lafiya, ka fitar da ka kare mu daga fitintunan zamani, mu da ƴaƴan mu, ka kare mu daga fitintunan zamani. Dukkan wanda yake taimakawa musulunci, ko da dukiyarsa, ko da iliminsa, ko da sana'arsa, ko da ƙwarewarsa, ko da aikin jaridansa, ko da mukaminsa, ya Ubangiji ka taimake shi. Ya Ubangiji, ka sa albarka a rayuwarsa. Ya Ubangiji, ka sa albarka cikin zuriyarsa. Ya Ubangiji, ka sa a samu cikin ƴaƴansa wanda zai aiki sama da nashi. Ya Ubangiji, ka sa a cikin ƴaƴansa a samu wanda zai aiki sama da nashi. Duk wanda suke taimaka addinin musulunci, Allah taimaka musu. Waɗanda suke faɗa da musulunci, in masu fahimta ne, Allah ganar da su. In ba masu fahimta ba ne, Allah kare musulmai daga sharrin su. Subhana rabbika bil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.